Abubuwan.
To, abu na gaba kuma shine soyayya.
To.
Wanda na'am, so watan addinin Musulunci yana son a ba mutum matar da yake so, ko ita ma mace a bata mijin da take so. Addinin Musulunci bai sa watan bai gina aure akan tilasci ba, har akan ko budurwa. Shi yasa zaka ga hadisi yana gaya mana wal bikru tusta'mar. Qalu ya Rasulullahi kaifa tusta'mar ko tusta'dhan? Qalu ya Rasulullahi kaifa tusta'dhan? Qala an taskut. A watan ya faɗi cewa ita ma mace budurwa to a nemi izininta. Wannan a nemi izininta abin da ake nufi shine a ji ko tana so. Watan ba za a ba yarinya mijin da ba ta so ba. Kuma a nan albikru ita ce yarinya budurwa. To amma so da yawa mutanenmu suna watan kaman sakaci da wannan ka'idar, saboda misali an ce al'aimu tusta'mar, ita mace ko kuma aula bi nafsiha, ita mace wacce take bazawara ce, to ita tafi cancantar lamarinta ko a nemi umurninta. To shikenan kawai sai a gina akan wannan a ce to ita budurwa za a iya mata tilas. To abin ba haka bane. So da yawa yanzu 'yan matanmu sun kai shekarun da kila ma'aunin da yasa aka ce wancan ita za a nemi umarninta, ita fi cancantar lamarinta, to daga cikin ma'aunin, daga cikin ma'aunan, ba duka ba kam, daga ciki shine hankalinta.
Hankali, ta girma yanzu.
Eh, ta girma, tana da hankali. To alhamdulillahi yanzu da yawa 'yan mata suna kaiwa shekarun da na auren da su ma sun mallaki irin wancan hankali. Saboda haka baya daga cikin hikima ko kaɗan, baya daga cikin addini ko kaɗan, mace a irin wannan marhalan kuma a tilasta ta a ce dole sai ta auri wani. Watan dole ne a barta ta auri wanda take so, ta aura mata wanda take so. To amma wanda take so a nan wajen ba yana nufin kuma duk wanda ta kawo ba. Idan har ka ga mace yarinya ta kawo wanda bai dace ba, to haka ya faru ne kila saboda irin tarbiyyar da aka bata a gidansu. Saboda haka har yanzu dai da gidan ne aka bar gini.
Daga gidan ne dai.
Na'am, don da an bata irin tarbiyyar da ya kamata, da akwai wanda ba ma za ta kalle shi ba, da akwai wanda ita ma za ta kawo shi gidansu.
Yana zuwa ta san ba nata bane.
Ba kalanta bane, ba kalanta bane. Saboda haka babu shakka a mace ya inganta a hadisi wanda Alhafizul Iraqi ya fitar da shi na mata yarinyar da ta zo wajen manzon Allah ko sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tana ce masa mahaifinta ya yi mata auren dole, ita kuma ba ta so. Kaga ka'idan so ɗin nan muhimmi ne. Ita kuma ba ta so. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce mata to shikenan, ga lamarinki a hannunki, in kin so a ci gaba da auren, in kin so kuma ki a warware auren. Ta ce ya Rasulullahi, na yarda a bar ni in ci gaba da auren, amma na yi haka ne kawai don in sa iyaye su sani cewa ba su da haƙƙin su riƙa tilasta mu, ko muna so ko ba ma so su samu mai aure. To wannan kaga muhimmin abu ne wanda yake yana daga cikin ƙila abubuwan da ke haifar da wasu abubuwa marasu daɗi a cikin zamantakewan aure, wanda ya kamata a kula da shi, shine a ga cewa an sami watan kafa'a. Kafa'a a nan da ake nufi ba wai kafa'a na matsayin tabakar rayuwa ba. Addinin Musulunci bai muhimmanta wannan kafa'an ba, amma kafa'a na cewa wannan ta dace da shi, ya dace da ita, tana son shi, yana son ta, ba kawai a ɗauki yarinya saboda wannan wani mai arziki ne ko mai abin duniya ko makamancin wannan a je a sayar mashi da ita, wal iyazu billahi.